توفي رسول الله صلى الله عليه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. بعد، yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara sa don wannan kafa ta Afirka TV 3 inda muke karanta wani littafi mai albarka, Aljami al-Musnad as-Sahih al-Mukhtasar min umuri Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam sunanihi wa ayyamihi, wanda aka fi sani da suna Sahih Bukhari na Amirul Mu'minin fil Hadith, baban Abdullahi Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughira bin Bardizba al-Ju'fi maulahum al-Bukhari rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wanda insha Allah ta'ala za mu tashi akan darasi na 52 a jerin darasin da muka gabatar a cikin wannan littafi. Kuma muna na a cikin Kitabul Iman, muna ci gaba a ƙarƙashin hadisin da Imam al-Bukhari ya masa babi kaɗai, bai masa tarjama ba, wanda kenan yana haɗe da babin da ya gabata, babu alamatul iman hubbul ansar, babin da zanen bayanin alaman imani son Ansarawa, wanda mai sauraro da mai kallo mu yi ƙoƙarin gano alaƙan wannan hadisin da wancan babin da ya gabata. To kafin dai mu zo wajen fitar da alaƙa, za mu ci gaba da bayani akan hadisin sai mun ƙarasa shi tukunna, inda muka kai bayan annabin Allah ya faɗi abubuwan da yake son su masa mubaya'a a kai, su ɗaukan masa alkawari cewa za su kiyaye su. Ya ce duk wanda ya kiyaye su kuma ladansa yana gurin Allah. Sai ci gaba da cewa man asaba min zalika shay'an, amma wanda ya aikata wani abu a cikin abin da ya gabata, fa uqiba fi dunya, sai aka kama shi aka masa uquba a duniya, wanda muka ce wannan bai shafi abin da ya shafi shirka ba. Wato abu na farko a cikin abubuwan da aka yi mu bayan akwai Allah tushriku billahi shay'a. To wannan shi kam idan mutum ya yi shirka da Allah aka masa uquba, wannan haddi kisa za a yi masa, kisan kuma baya zama kafara gare shi. Saboda shi shirka dole ne mutum ya tuba kafin mutuwarsa. Matukar aka kashe shi yana kan shirka, Allah ba zai gafarta masa ba, saboda Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Saboda haka wannan uquba ana maganan ma duna shirk, abin da yake koma bayan shirka na abin da ya shafi sata, zina, kisa. Waɗannan idan mutum ya aikata su sai aka kama shi aka yi masa haddin sata aka yanke hannunsa, ko haddin zina idan bai taɓa aure ba aka masa bulala 100, aka fitar da shi a gari na shekara guda, ko kuma ya yi kisa, ko kuma ya taɓa yin aure aka jefe shi har mutuwa, ko ya yi kisa aka kama shi, ya danganta kisan na da gangan ne aka kashe shi ko kuma na kuskure ne, ya yi kafara ya biya diyya. Saboda haka sai aka masa uquba a nan duniya, fa huwa kaffaratullah, wannan uquba za ta zamo masa kaffara. To wannan gaba akwai hadisin da ya zo da kusan ya kai cin karo da wannan maganan da annabin Allah ya faɗa a nan, wanda ya tabbata a Musnad Imam Ahmad, ya zo Mustadrakul Hakim, hadisin Abi Huraira da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi bai sani ba shin haddi ko uquba a duniya kaffara ne ga wanda aka yi wa ko ba kaffara ba ne. Da malamai suke cewa wannan ya faru ne kafin an Allah ya sanar da shi abin da ya zo a hadisin Ubadatu ibn Samit, wanda akwai wani rikicin da aka ballo akan wannan magana, wanda insha Allah ta'ala za mu daɗa wato haskawa akan wannan rikicin da yake cikin waɗannan hadisai guda biyu, hadisin Abi Huraira da hadisin Ubadatu ibn Samit. Yake cewa Wannan uquba da aka yi masa za ta zama masa kaffara, wato kankare masa laifin da ya yi. Kamar yadda na faɗa, idan ya zama na cewa in sata ne, hakkin Allah wato an yafe masa kenan, ya rage hakkin wanda ya wa sata ya mayar masa, in ya yafe kuma shi kenan. A wata riwaya wa tahurun, wato ya zama masa, wato ya sarkake shi, ya zama sarkakewa gare shi wannan uquba da haddin da aka yi masa na wannan laifin da yi. Wa man asaba min dhalika shay'an, amma wanda ya aikata wani abu a cikin waɗannan, thumma satarahu Allahu, sa'annan Allah ya sitirce shi, ba a gano ba ya yi satar har ya gama, ba a gane ba ya yi zina, ba a gane ba, ba a fallashe shi ba, Allah bai fallashe shi ba, ya yi kisan, ba a gane ba, Allah ya sitirce shi, fahuwa ilallahi, to wannan al'amarinsa yana ga Allah, yana tahtal mashi'a ala aqidati ahli sunna wal jama'a. In sha'a, in Allah ya so, afa anhu, ya yafe masa abin da ya shafi hakkin Allah, babu hakkin mutane a ciki kenan. Wa in sha'a aqabahu, in Allah ya so zai masa uquba. Fa bay'nahu ala dhalik, yace sai muka masa mubaya akan waɗannan abubuwa. Wanda wannan magana a wannan hadisi Imam al-Bukhari yana raddi ga waɗanda suke cewa, wato irin Mu'tazila da Khawarij, cewa wato imani baya ƙaruwa baya raguwa, imani abu ɗaya ne, wanda ya saba wa Allah shikenan ya kafirta, ce murtakibul kabira kafir. Wannan akwai raddi ga waɗannan masu wannan aƙida, wanda kuma Imam al-Bukhari yana tabbatar da cewa imani yana raguwa yana ƙaruwa, yana ƙaruwa da ayyukan alkhairi, yana raguwa da saɓon Allah, duk a cikin wannan hadisin. Sa'an nan kuma har yanzu alaƙan hadisin da babin da ya yi na alamatul iman hubbul ansar yana tabbatar da farkon al'amarin su Ansarawa ya fara ne daga bai'atul Aqaba. To amma abin rikici a nan, shin wannan mubaya'an da Ubada ibn Samit ya ce annabin Allah ya umarce su su yi masa, shin a bai'atul Aqaba ne aka yi shi ko ba a bai'atul Aqaba ba? To yana cikin rikicin da aka tattauna saboda tsakanin wannan hadisi da hadisin Abi Huraira na cewa annabin Allah ya ce shi bai sani ba, shin a hudud uquba da za a yi wa mai laifi sata ko zina ko kisa yakan zamo kafara ko baya zama wa kafara, tare da cewa a wannan hadisi ya tabbata cewa kafara ne ga wanda ya yi wani laifi. To malamai sun tattauna tsakanin waɗannan hadisai. Na farko, shin wannan mubaya'an ta faru ne a bai'atul Aqaba kenan tun farko kafin ma annabin Allah ya hijira kenan? Wanda rikici na farko, idan muka ce a nan ne wannan ya gudana, to sai mu ce to Abu Huraira da ya ruwaito wancan hadisin da annabin Allah ya ce bai sani ba, bai fa musulunta ba ko kuma bai haɗu da annabin Allah ba sai a shekara ta 7, bayan annabin Allah ya kammala yakin Khaibar, Abu Huraira ya zo gurin ya musulunta a nan yakin Khaibar, wanda yana cikin mutanen da annabin Allah ya raba ganiman Khaibar ya bashi, wanda kenan ba zai yiwu a ce wannan mubayan da ta zo a wannan hadisi a ta gabaci wancan hadisin Abi Huraira ga waɗanda suke cewa wannan hadisi ya shafe hadisin Abi Huraira, saboda a tarihance Bai'atul Aqaba ya gabaci Wancan zuwan Abu Huraira shekaru masu yawa. Saboda haka wannan ba zai yiwu ba. Saboda haka dai a taƙaice Alhafiz Ibn Hajar ya tattauna matsalan da tsawo, amma dai zubda a taƙaice abin da yake nan shine wannan mubaya'ar ta faru bayan wancan hadisi, ba a bai'atul Aqaba ne aka yi annabin Allah ya ce su yi masa wannan mubaya'a ba. Saboda haka wata mubaya'a ce ta daban, wanda kuma abin da ke daɗa tabbatar da cewa ba a bai'atul Aqaba ba ne, abin da ya zo cewa sai ya karanta masu ayatun nisa da ta zo cikin suratul mumtahana, wanda wannan kuma su ma mubaya'an da mata suka yi wa annabin Allah ya faru ne bayan sulhul hudaybiyya, wanda sulhul hudaybiyya ya faru ne a shekara ta 6. Saboda haka wannan ke daɗa tabbatar da wannan mubaya'an da sahabban nan suka yi wa annabin Allah ya zo ne daga baya, bayan hadisin Abi Huraira. Saboda haka wannan hadisi ya shafe wancan abin da annabin Allah ya faɗa hadisin Abi Huraira, ya tabbatar da cewa idan aka yi uquba, aka yi wa mutum haddi, to kenan ya zama masa kafara. Wanda abin da ke daɗa tabbatar da haka a kisan Ghamidiyya, macen da ta yi zina a Madina, bayan ta yi ciki ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ita da kanta ta zo ta yi itirafin cewa ta yi zina, annabin Allah ya sayar mata da haddi. Annabin Allah ya so ta je, tun da Allah ya suturce ta, ta je ta yi shiru ta tuba wa Allah. Kamar yadda muka ce satarahu Allahu, Allah ya suturce shi ba wanda ya sani. Sai ta ce wa annabin Allah, so kake ka mai da ni kamar yadda ka mai da Ma'iz bin Malik? Sai ta nuna masa cewa tana da ciki. Har haka annabin Allah ya ce mata, to shikenan ki tafi, ki je ki haifi abin da ke cikinki kafin ki zo a yi maki haddi. Duk dai yana ba ta dama watakila ta canza tunani. Kamar yadda ya tabbata a kisan Ma'iz bin Malik, annabin Allah ya yi ta bin annabin Allah, annabin Allah na gwada masa ya je dai ya tuba kawai ya rufa wa kansa. Har ya kai da ya matsa, annabin Allah ya ce to aje a yi masa haddi. Jabir bin Abdullah yake cewa lokacin da ake masa haddi ana jifansa saboda ya taɓa yin aure, sai ya falle da gudu da ya ji zafin duwatsu, ya ce ku ƙyale ni in koma gurin manzon Allah. Suka biyo shi har dai suka kashe shi. Annabin Allah ya ce ina ma da ku ƙyale shi, ku bar shi da ya dawo in ji menene. Saboda haka a nan ya bata wannan, ta je ta haihu, ta sake dawowa, ta ce gashi ta haihu. Annabin Allah ce to ki je ki shayar da shi, sai kin yaye shi ki zo. Ta je ta shayar da shi, ta yaye shi, ta ba shi gutsaran wato gurasa yana ci. Suka taho, ce annabin Allah na yaye shi gashi yana abin nan. Annabin Allah ce a ba da yaron a je a yi mata wato haddi, a jefe ta. Aka jefe ta, annabin Allah ya zo zai mata sallah, Umar ya so ya hana shi. Annabin Allah ya ce ta tuba tuban da kai, annabin Allah ya ce mata akwai tuban da ya kai mutum ya sadaukar da kansa bayan Allah ya rufa masa asiri, ya mika rayuwarsa, ya san kashe shi za a yi, amma ya yadda a kashe shi saboda wannan laifin da yana yayi wa Allah, yana ganin ba abin da zai kankare masa shi sai wannan haddin. Ce ta tuba tuban da za a raba mutane 70 cikin Madina da ya wadace su. Tuban da ta yi kawai a ce sun yi laifuka, tubanta kaɗai a raba masu, to ya kai a yafe masu zunubansu. Saboda haka kenan wannan yake tabbatar da cewa idan aka ma mutum ukuba yakan zama masa kafara, wato kankarewa ga zunubansa. Kuma yake tabbatar da aƙida kamar yadda muka faɗa, aƙidatu ahli sunna wal jama'a, cewa wanda ya yi laifi babba wanda ba shirka ba yana tahtal mashi'a. Allah in ya ga dama ya yafe masa, in ya ga dama ya sabtace shi ya shigar da shi wuta, sai ya sabtatu ya wanku tukunna ya shiga aljanna. Saboda haka duk dai wannan Imam Bukhari ya tabbatar da shi a bisa abin da ya faɗa na cewa imani qaulun wa amal yazidu wa yanqus, kuma raddi ga waɗanda ko murji'a ko kuma a mu'tazila Da Karramiya, waɗanda suka saba wa Ahlus Sunna wajen imani. Hakan nan akwai riwaya wanda ita ma za mu karanto ta. Wafi riwaya, a wata riwaya, qala Ubadatu ibn Samit, Ubadatu ibn Samit, Allah ya kara masa yadda, ya ce: inni minan nuqaba alladhina bay'u Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ina cikin waɗanda aka zaɓa suka yi mubaya wa manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, wato na bai'atul Aqaba. Bayanahu ala alla nushrika billahi shay'an wala nasriq wala nazni wala naqtul an-nafs allati harrama Allah illa bil haqq wala nantahib. Wanda wannan shine wala naqtulu an-nafs allati harrama Allah, shine ƙari cewa ba za mu kashe rai da Allah ya haramta ba illa bil haqq, sai dai da haƙƙi. Akwai abin da yayi, imma wanda ya zo a hadisin Abdullahi bin Mas'ud cewa jinin musulmi baya halatta sai dai in ya aikata ɗaya daga cikin abubuwa guda uku: imma ya kashe rai da zalunci, a kashe shi, ko kuma ya yi ridda, ko kuma ya yi zina bayan aure. To shine bil haq yake cewa illa bil haq wala nantahib, ba za mu yi mu ƙwace abin mutum da ƙarfi ba, shine intihab, annahbu, ka zo ka ƙwace wa mutane kayansu suna gani da ƙarfi, ko ka zo da makami da wannan ka zo kawai kana ƙwace masu dukiyansu, ka wabce masu dukiyansu suna kallo, ba su isa su ce komai ba. Wala nan tahib, annabin Allah ya ce kar mu yi haka. Wala na'asi, kada mu saba. Wala na'si bil jannati in fa'alna dhalik, saboda haka in muka yi haka sakamakon mu shine aljanna. Fa in ghashina min dhalika shay'an, idan muka aikata wani abu a cikin waɗannan abubuwa, kana qada'u dhalika ila Allah, wato hukuncin haka yana gurin Allah. Wato wanda wannan wata riwaya ce wanda wancan hadisin da ya gabata shi ke bayyana yadda al'amarin yake, wanda mun yi bayani cikakke wanda babu wani rikici a ciki. A wata riwaya ta Imam al-Bukhari, qala Abu Abdullahi, Imam al-Bukhari ya ce, shine baban Abdullahi, idza taba as-sariqu ba'da ma quti'a yaduhu, idan ɓarawo ya tuba bayan an yanke hannunsa, qubilat shahadatu, za a wato karɓi shahadarsa, wato ya zama mutumin kirki. Da ya tabbata Bukhari da Muslim a hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, kissan matan nan da annabin Allah barauniya, wanda a lokacin manzon Allah aka kawo ta, annabin Allah ya yanke mata hukuncin cewa za a yanke hannunta, wanda mutanenta suka nemi dukkan yanda za a yi wannan hukuncin kar a aiwatar da shi, suka nemi dukkan wani wanda yake da kusanci da annabin Allah ya masa magana. Ƙarshe suka je wajen Usama, wanda an san shi ne badaɗin annabin Allah, annabin Allah yana jin shi, yana jinjina masa, yana son sa. Suna ganin in Usama ya sa baki a cikin al'amarin za a fasa wannan hukuncin. Usama yana wa annabin Allah magana, annabin Allah ya fusata, ya ce musu ba abin da ya halakar da waɗanda suke kafin ku sai dai irin wannan. Idan manya masu faɗa a ji suka yi ɓarna sai a ƙyale su, suka yi sata ba za a aiwatar masu da hukunci ba. In talaka ya yi sai a aiwatar masa da hukunci. Wannan shi ya halakar da su. Na sai da Allah, annabin Allah yake faɗa, da a ce ‘yata ce Fatima ta yi sata, wallahi wannan hukuncin sai an aiwatar da shi a kanta. Saboda haka annabin Allah ya aiwatar da hukunci, aka yanke hannunta. Shine Aisha take cewa daga baya ta zama mutumiyar kirki, bayan yanke hannun nata ta zama mutumiyar kirki, ta yi aure, takan zo gida gurina da buƙatar ta, in isar da buƙatar ta gurin annabin Allah ya biya mata buƙata. Kaga kenan maganan Imam Bukhari cewa idan ɓarawo ya tuba bai kamata a ki mu'amala da shi ba. A'a, idan dai ya tuba taubatan nasuha, to a ci gaba da mu'amala da shi, kar a dinga tuna masa ma irin abin da ya yi da. Da akwai wata mace da ta taɓa ana hira da ita a Saudiya, Ta yi zaman fursuna, ta yi wani laifi, amma take ce a fursunan nan ta zama mutumiyar kirki har Ƙur'ani ta haddace. Amma matsalar da suke fuskanta bayan fitowansu daga fursuna, mu'amala da mutane suna kallon su da wancan laifin da suka yi. Bayan da sun tuba sun zama mutanen kirki, a manta a yi mu'amala da su. Ta ce wannan abin yana ɗaya da cikin abin da yake damun mai laifi, wanda hakan yakan sa mutum ya sake komawa laifin da da yake yi. Tunda ya zo cikin al'umma, al'umma tana kallonsa da laifin har yanzu bayan shi ya tuba, tuba na gaskiya ya yi. Saboda haka shine Imam Bukhari yake cewa idan dai ya tuba bayan an yanke hannunsa, to a karɓi shaidarsa. Wa kullu mahdudin, da duk ma wanda aka yi wa haddi, kadhalika idza taba qubilat shahadatuhu, idan ya tuba a karɓi shaidansa. Saboda haka wannan kuma wanda kaman yana ishara ne zuwa ga wato Hanafiya a can faɗin Allah Maɗaukakin sarki game da wato wanda ya kazaf, wato ya zargi wato mace kamammiya mumina kamilalliya wanda ba a santa da wani abu na alfasha ba, ya jefe ta da zina. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. Allah ya ce waɗanda suke jifan kamammu almuhsanat, wanda ba a san su da wani abu ba na alfahsha, su jefe su, su zarge su da zina, sa'an nan ba su kawo shaidu guda huɗu akan wannan zargi da suke yi ba, to kuma su bulala 80. Daga nan kuma kar ku karɓi shaidansu har abada. Waɗannan kuma su ne fasikai. Lalazina tabu min ba'di dhalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Sai dai waɗanda suka yi tuba bayan wannan haddin da aka yi musu, suka gyara, to lalle Allah mai gafara ne, mai jin kai ne. To akan wannan malamai suke ce illalla istithna ɗin nan, shin yana dawowa ne akan tuba kaɗai, ko kuma a'a za a karɓi hatta shaidansu? Jamhurin malamai suka ce duk abin da da ake yi za a karɓi shaidansu bayan sun tuba, tuba nagari da aka sani, duk wani abu Allah ya gafarta musu, to za a karɓi shaidansu. Hanafiya suka ce a'a, illa iyaka dai sun tuba, amma shaidansu ba za a karɓa ba. Wannan shine wato kaman Imam Bukhari yana ishara zuwa ga wancan mas'ala wadda wato take ga abin nan su Hanafiya da suke ganin cewa kamar dai duk wanda aka yi wa haddi a nan wato bai cancanci ya zamo kuma mutumin kirkin da za a har a karɓi shaidarsa ba. Za mu ɗora a babi na gaba wanda Imam Bukhari ya kawo wannan babi, ya ce babun min addinil firaru min alfitan. Ce wannan babi zai yi bayani. To a nan dai za mu dakata, lura da cewa lokaci ya cin mana. Insha Allahu ta'ala za mu ɗora a karatu na gaba, da fatan a biyo mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
عن أبي محذورة رضي الله عنه أن النبي.